Dukun adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya jaddada goyon bayansa ga tsarin karɓa-karɓa a mulkin ƙasar. Kotu a Afirka ta Kudu ta yanke wa madugun adawar ƙasar Julius Malema hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari. An cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 10 tsakanin Lebanon da Isra'ila. Yanzu kuma ga labarin kamar yadda suke. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce yana goyon bayan tsarin karɓa-karɓa, don haka yake ganin ya kamata a ce a yanzu mulki ya koma yankin arewacin ƙasar, la'akari da yawan shekarun da yankin kudancin Najeriya ya kwashe yana mulki tun bayan dawowar dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A lokacin wata zantawa da aka yi da Alhaji Atiku Abubakar a kafar talabijin ta Arise TV, ya ce babu wani sashi na kundin tsarin mulkin Najeriya da ya samar da tsarin karɓa-karɓa, in banda jam'iyyar PDP ɗaya tilo da take da hakan. Ya ce idan har ya samu wata dama a nan gaba, zai tabbatar da cewar an yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima domin baiwa kowane yanki damar samar da shugaban ƙasar.
If that provision were there,
Idan da a ce akwai wannan tanadin, da yanzu ba a yi wannan muhawara ba ta karɓa-karɓa ko an cuci wannan ko wancan da dai sauransu, domin kowace shiya ta san tana da damar samar da shugaban ƙasa.
To sai dai bayan wannan bayani, mai magana da yawun shugaba Tinubu Bayo Onanuga ya mayar masa da martanin da cewar dole shugaban ya kammala wa'adi biyu na shekaru 8 da kundin tsarin mulkin ƙasar ya bashi. Duk ƙoƙarin da muka yi domin jin ƙarin haske daga fadar ta shugaban Najeriya akan wannan batu, abin ya ci tura. Sai dai masana harkokin siyasa irin su Dr. Abbati Bako na cewar abin da ya fi kamata akan wannan lamari shine a barwa 'yan ƙasar su zaɓi abin da suke so.
Ita fadar gwamnatin tarayya da ta faɗi wannan kuskure ne, saboda idan yanzu 'yan Najeriya ba su gamsu da mulkin da Bola Tinubu yake yi ba, shike sai su zaɓi wani daga ko ina yake, daga kudu yake ko daga arewa ko daga mai ko daga mai yake.
A yayin zantawar dai, Alhaji Atiku Abubakar ya ce zaɓen shekarar 2027 da ke tafi zai kasance takarar ƙarshe da zai yi wajen zawarcin wata kujera a ƙasar.
To fadar shugaban Najeriya ta sanar da cewa babu wani dalili da zai hana shugaban ƙasar ƙarashe shekaru 8 akan karagar mulki. Mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ta cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa tun da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya shekaru 8 akan karaga, dole ne Tinubu ma ya yi shekaru 8. A matsayin mayar da martani ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar, Bayo Onanuga ya ce babu wani dalili da zai sanya Atiku Abubakar ya ce bai kamata mulki ya ci gaba da kasancewa hannun ɗan kudancin ƙasar a 2027 ba. Hukumar kwastama a Najeriya ta ce ta samu bayanan sirri da ke nuna mata cewa mayaƙan Boko Haram da ISWAP na shirin kai har-haren ta'addanci a birnin Abuja da kewaye. Kamfanin dillancin labaran AFP ya ce 'yan ta'adda na shirin kai munanan har-hare ne a tashar jiragen saman Abuja da gidan yarin Kuje da gidan yarin soji da ke Wawa a jihar Neja. Idan ba a manta ba, a shekarar 2022 mayaƙan ISWAP sun kai hari gidan yarin Kuje da ke Abuja, inda suka kuɓutar da wasu jigajigan mambobinsu da ke tsare. To a nan kuma, wato wasu alkalman bashi da ake bin Najeriya na naira tiriliyan 159 da biliyan 208 na nuna cewa yanzu haka kowane ɗan ƙasar na da bashin akalla naira 724 a kansa, wanda ke shafar har yaran da ba a kai ga haifarsu ba. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Bisa ga la'akari da alkalaman ofishin kula da basukan Najeriya DMO a ranar 31 ga watan Disamban 2025 ya nuna yadda bashin da ke kan ƙasar ke ci gaba da karuwa, musamman basukan cikin gida da a yanzu ke matsayin naira tiriliyan 159 da biliyan 208, da kuma yawan 'yan Najeriya da ke a matsayin mutane miliyan 220. Kai tsaye bashin da ke kan kowane ɗan ƙasar ya ƙaru matuƙa zuwa akalla naira 724. Ko da yake an ga yadda gwamnati ta ci gaba da cin basukan a ciki da wajen Najeriya. Ko a baya-bayan nan gwamnatin Najeriya ta samu sahalewar ciyo bashin naira tiriliyan 8 da biliyan 300 daga haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Birtaniya. Ko da yake alƙalaman na nuna yiwuwar basukan da ƙasar ke ciyowa ya ci gaba da ƙaruwa saboda buƙatar kuɗaɗen tafiyarwa. Alƙalaman sun nuna cewa basukan cikin gida suke wakiltar kashi 53.27 na yawan bashin da ake bin ƙasar.
To yanzu kuma sai Kamaru, inda shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Diya na 16 ya isa birnin Bamenda a yau Alhamis a ziyarar da yake ci gaba da kaiwa wasu ƙasashen Afirka a ƙoƙarin sa na ɗabbaka zaman lafiya tsakanin jama'a, musamman a yankunan da ke fama da rikici irin birnin na Bamenda mai fama da har-haren 'yan awaye, wato 'yan aware kenan, waɗanda tuni suka sanar da tsagaita wuta game da wannan ziyara ta Papa Roma. Ziyarar ta Bamenda na zuwa ne a daidai lokacin da ake musayar kalamai tsakanin magoya bayan shi da na shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya ciki matsayar jagoranta adawa da yaƙe-yaƙe da rikicin da ake fuskanta a sassa daban-daban na duniya. Farfesa Uba Ali Muhammad, masanin falsafa a birnin Yawunde na Kamaru, ya jinjina da wannan ziyara cike da fatan ta zama tubalin zaman lafiya a ƙasar.
Ziyaran Papa Roma birnin Bamenda je yi tasiri a kan zaman lafiya, domin abin da ya saka tun jiya fadan shugaban ƙasa, Papa Roma ya yi jawabi inda ya yi amfani da kalmomi masu ƙarfi, za a ce a Kamaru. Abin da ya faru yau a Bamenda, Papa Roma ya ɗauki fararen tattabaru ya sake suka tashi, wannan nan a dukkan tsarin duniya kaman kira ne ga zaman lafiya. To a gani na, wayannan 'yan awarin Ambazonia wayanda tun farko su ma sun nuna haɗin kai a wannan ziyara za su ji wannan karatun. Ba abin mamaki ba ne idan watanni masu zuwa.